To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin da muke gabatar muku daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin Ethiopia da Masar kan katafaren dam ɗin da Ethiopia ta gina. Za mu kuma ga wannan manoman a Afghanistan wanda ya ba da gudunmawar fili don a gina sabuwar makarantar 'yan mata. Ƙasar Masar ta nemi gwamnatin Ethiopia da ta yi mata bayani cikin gaggawa kan ko ta soma cika katafaren dam ɗinta da gangan, kwana ɗaya bayan rugujewar tattaunawa ta baya-bayan nan kan shirin mai janyo takaddama. Idan an kammala ginin madatsar ruwan, za ta samar da wutar lantarki ga 'yan Ethiopia miliyan 65 waɗanda a halin yanzu ba su samunta akai-akai. To sai dai Masar, wadda ta dogara sosai da kogin Nilu don samun yawancin ruwan sha, tana ɗaukar dam ɗin a matsayin babbar barazana. Su dai ita ma tana ganin cewa za ta fuskanci koma baya. To wakilan BBC Sale Nabil da Kalkidan Hibetal sun zanta da 'yan ƙasashen na Masar da Ethiopia kan lamarin. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton.
Babban birnin Ethiopia mai cike da hada-hada wata shaida ce ta irin ci gaban tattalin arzikin ƙasar a cikin shekara 10 da ta wuce, ɗaya daga cikin waɗanda suka fi sauri a nahiyar Afirka. Wannan ci gaba ya sa akwai buƙatar ƙarin wutar lantarki. To amma daga wajen birnin komai ya sha bamban matuƙa. Miliyoyin 'yan Ethiopia har yanzu na rayuwa ba tare da wutar lantarki ba. Wannan ce maslahar ga Ethiopia, babbar madatsar ruwa ta Grand Renaissance Dam. Bayan kusan shekara kusan 10 ana aiki, an kusa ƙare ta. Jami'ai sun yi fatan cewa za ta samar da wuta ga sababbin masana'antu da kuma ƙauyuka. Akako na ɗaya daga cikin waɗannan ƙauyuka.
Muna dafa komai da wutar itace, dole sai mun je daji don neman itacen wuta. Abu ne mai wahalar gaske. Idan mun samu wutar lantarki, za mu iya yin amfani da na'urorin dahuwa da ke amfani da wutar. Kuma za mu kasance kwas-kwas. A halin yanzu toka ta rufe mu, muna samun guba daga hayaƙi. Hayaƙi na turnuƙe mu.
Mijin Jiffare Lamashuni ya shaida min cewa ya yi amanna akan madatsar ruwan ta yadda har ya sayi bashin gwamnati don taimakawa ga kuɗin ginin. Yana fatan ko da 'yar wannan gudunmawa za ta samar da wutar lantarki da ake matuƙar buƙata ga ƙauyensa.
Authorities here in Ethiopia have been consistent over years in saying that the dam would in no way harm downstream countries like Sudan and Egypt.
Hukumomi a nan Ethiopia sun kasance masu haƙaƙewa a cikin shekaru na cewa madatsar ruwan ba za ta illa ga ƙasashen da ruwan ke kaiwa ba, kamar Sudan da Masar.
Instead, they often accuse Cairo of trying to maintain arrangements from the colonial era that deny millions of Ethiopians access to electricity.
Maimakon haka, sukan zargi gwamnatin Masar da ƙoƙarin ci gaba da amfani da wata yarjejeniyar zamanin mulkin mallaka wadda ta hana wa miliyoyin 'yan Ethiopia damar samun wutar lantarki.
Egypt wants Ethiopia to guarantee its water supplies won't be reduced by the dam.
Masar na son Habasha ta bayar da tabbacin cewa ruwan da take samu ba zai ragu sakamakon madatsar ruwan ba.
For Egyptians here, this is a matter of life and death.
Ga 'yan Masar a nan, wannan wani batu ne na a mutu ko a rai.
Many farmers have been struggling in recent years with shortages of water, and farms like this one might even disappear if things get worse.
Manoma da yawa na faɗi tashi a 'yan shekarun nan da ƙarancin ruwa. Gonaki irin wannan kuma za su iya gushewa idan abubuwa suka ƙazanta. Noman amfanin gona a cikin wani yanayin zafi mai tsanani wani ƙalubale ne yanzu. Ba dukkanin manoma ne a nan suke da labarin madatsar ruwan Ethiopia ba, to amma ba za su iya tunanin ƙarin asarar ruwa a wannan busasshiyar ƙasar ba. Kogin Nilu shine rayuwar Masar.
المية ضعيفة.
Ba mu da wadatar ruwa, musamman ma a cikin rani. Da rana da wuya famfunan ruwa su yi aiki saboda matsayin ruwan ya yi ƙasa sosai. Ban san abin da zai faru ba idan muka samu ƙarin ƙaramcin ruwa.
يبل لما المية تنسد.
Masar ta zargi Ethiopia da ɗaukar mataki ita kaɗai tare da yin watsi da buƙatun sauran ƙasashe da ke amfani da ruwan na kogin Nilu. Tuni dai Masar na da mutane miliyan 100 kuma tana ƙaruwa cikin sauri, to amma lokaci na ƙurewa gwamnatin Masar. Duk da shekarun tattaunawa, har yanzu akwai takaddama ta fuskar fasaha da shari'a da ba a warware ba.
To idan kuna so, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu ga wasu labaran duniyar. Wani kamfanin harhaɗa magunguna a Amurka ya ce nan ba da jimawa ba zai shiga matakin ƙarshe na gwada wani rigakafin corona akan ɗan adam. An ga cewa rigakafin da kamfanin Moderna ya bullo da shi baya da lahani bayan an yi gwajin farko. Ya yi aiki akan dukan mutane 45 da aka yi gwajin a kansu.
Wani sabon bincike ya yi hasashen cewa al'ummar duniya za ta kai biliyan 9 nan da ƙarshen wannan ƙarni, wato kimanin mutane biliyan 2 ƙasa da hasashen Majalisar Ɗinkin Duniya. Binciken da Jami'ar Washington ta gudanar ya ce yawan al'ummomin China da Japan da wasu ƙasashen zai ragu da rabi, yayin da jama'ar yankin kudu da hamadar Sahara za ta ninka har sau uku ta kai biliyan 3. Ƙungiyar ECOWAS ta naɗa tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan a matsayin wakilinta na musamman a Mali, inda zai shiga tsakani a rikicin siyasar ƙasar. Ana sa ran zai sasanta tsakanin shugaba Ibrahim Boubacar Keita da shugabannin adawa da sauran masu ruwa da tsaki a rikicin da ake ci gaba da yi. China ta soki sabuwar dokar da shugaba Trump ya sa wa hannu wadda ta soke garaɓasar da Hong Kong ke samu ta fuskar cinikayya. Shugaban Amurkar ya kuma ce ƙasarsa ba za ta koma tattaunawa kasuwanci da China ba. In ji Donald Trump, ƙasar ta Sin ta kawar da 'yancin Hong Kong. A nata gehen, China ta yi barazanar za ta mai da martani. Wani sabon binciken da ƙungiyar Human Rights Watch ta gudanar ya gano cewa 'yan matan da ba sa zuwa makaranta a Afghanistan sun yi yiwuwar yin aure har sau ninki uku idan an kwatanta da waɗanda suka kammala sakandare. Yara fiye da miliyan 3.700 ne ba sa samun ilimi a Afghanistan ɗin, galibinsu 'yan mata. Wani babban cikas shine rashin makarantu. To amma wani mutum ya gina tasa makarantar. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Wakil Shah ya kasance manomi duk tsawon rayuwarsa, noman ne kaɗai hanyar cin abincinsa. Amma a bana ya bayar da wani babban filinsa domin a gina makarantar 'yan mata.
Ni kaina ban yi karatu ba, burina ne yara su yi karatu, shi yasa na ba da filin.
Allah Allah waɗannan 'yan matan suke a kammala aikin makarantar. Gare su samun makaranta wani mafarki ne da zai zama gaskiya. A wannan yankin akwai 'yan mata 500,000 da ke wata ƙaramar makaranta ƙwaya ɗaya. Makarantar da tafi kusa tafiyar awa guda ce, shi yasa 'yan mata da dama suka daina zuwa makarantun.
Ina son 'yan mata su yi karatu, su sami ilimi, sannan su zama likitoci ko malamai, su kuma ilmantar da wasu 'yan matan a nan gaba.
Ilimi shine babban abin da wata ƙasa da ta yi fama da shekaru tana yaƙi za ta fi baiwa fifiko, amma 'yan matan na fuskantar ƙarin ƙalubale. A wasu ɓangarorin ƙasar kamar a nan Jalalabad, aikace-aikacen masu tayar da ƙayar baya sun sa an rufe makarantu. Sannan ana cinye kuɗaɗen da ya kamata a ce ana amfani da su wajen gina makarantu a faɗin ƙasar saboda cin hanci da rashawa.
Ni kaina ban yarda da alƙalman da ake fitarwa game da harkar ilimi ba. Za mu ji an ce makarantu fiye da 18,000, shin 18,000 ɗin ne ko ƙasa da haka, ko kuma fiye da haka?
Bincike dai ya nuna cewa kashi 60 cikin 100 na yaran Afghanistan waɗanda ba sa zuwa makaranta 'yan mata ne, kuma ba tare da ilimi ba suna fuskantar haɗarin aurar da su da wuri. Shi yasa gwamnati take goyon bayan wannan makaranta. Ana fatan za a buɗe ta a baɗi.
To idan muka shiga ɓangaren wasanni kuma, Arsenal tana karawa da zakarin Premier League wato Liverpool. A halin da ake ciki, Arsenal ɗin ta ci ƙwallaye biyu, Liverpool kuma tana da ɗaya. Tun farko a yau Manchester City ta doke Bournemouth da ci 2-1. Burnley da Wolves kuma an tashi kowa na da ci 1-1. Sannan Tottenham ta lashe Newcastle da ci 3-1. A wasan golf kuma, Tiger Woods zai yi ƙoƙarin kafa tarihi a wannan makon. Yana nema ya zarta Sam Snead wajen ɗaukar kofunan PGA. Tun fiye da shekaru 50 kenan da Snead ɗin ya kafa bajintar. Idan ya lashe kofin a wannan makon kenan, Tiger Woods ɗin zai kasance ya ɗauki kofuna 83 a jimilce. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Idan kuna so kuma za ku iya samun labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.